Kalmominsu ya rarraba, kansu ya rarraba, kalmarsu ta zama ba kalma ɗaya ba, kuma ya ta'ajjabu bi ra'ayi, yana jiji da kai da ra'ayinsa. Wannan al'umma ba za su ci nasara ba akan abokan gabanta, kuma ba za a samu tsaye da adalci ba a cikinsu, ba za a samu ƙoƙarin rayar da al'umma ba. Kuma wannan bai ba yiwuwa sai da soyayya ta gaskiya wanda yake don Allah. In za ka so mutum, ka duba a ga wannan mutum ya so Allah, yana son Allah, to ka so shi, kuma daga bakinka har zuci. In ka ƙi mutum, ga wannan mutum maƙiyin Allah ne, in maƙiyin Allah ne, to ka ƙi shi. Ba wai ka so shi don abin da zai baka ba, ko ka ƙi shi don ya hana ka. A'a, ka so shi don Allah. Na daga ciki kuma da rashin adamu shuh, rashin rowa. Rowa ba sai na dukiya ba, hatta kai kana jin ƙyashin ka yi aiki don amfanin kanka da kuma amfanin waninka. Ka yarda ka yi don ka amfani kanka, amma ba ka yarda don wani ya amfana ba. Wannan nau'i ne na rowa. Nau'i ne na mene? Na rowa. To, ya zama mun rinjayi rowar rayukanmu. In dukiya ne Allah ya ba mu, ba mu tattare ta mu ce sai kawunanmu kawai daga mu sai ‘ya'yanmu sai matanmu. A'a, za mu taimaki ‘yan uwanmu, za mu taimaki addinin Allah, za mu duk wani aiki na alkhairi. Kuma wani abu da zai jawo wa al'umma alkhairi ne, in ƙarfinka da shi za ka iya, to kar ka ji ƙyashi, ka yi don ka taimaki al'umma, a amfana, sauran al'umma ma su amfana. Domin Allah ta'ala yana gaya mana: wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Wanda duk ya ƙoƙari ya rinjayi rowan kansa, ba a ce shuhha malihi ba, rowan kansa aka ce, hatta karan kanka ba ma dukiyanka ba, ka rinjayi rowanta. Ga abin da za ka yi ka amfani waninka, amma kuma saboda ba ka so ya amfana ba za ka yi ba. Wanda duk suka rinjayi rowan rayukansu, Allah ta'ala ce irin waɗannan su ne masu samun babban rabo a kiyama. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo game da wannan bayani. Akwai zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku kiyaye yin rowa, lalle yawan rowa ita ta hallakar da waɗanda suka kasance gabaninku. Kowa bai so ya cire dukiyarsa ya amfani wani, kowa bai so ya aikin da waninsa zai amfana. Wanda ya ɗauke su har suka shiga zubar da jinanen junansu, suka yi ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta musu, domin haramun ne ka zubar da jinin ɗan uwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma ɗayan baya kasancewa mai imani har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Idan kana son alkhairi ya same ka, ka so alkhairi ya samu ɗan uwanka. Idan ba ka son sharri ya same ka, to ka ji ba ka son sharri ya samu wani daga cikin ‘yan uwa. Ba kai kana son alkhairi ya same ka ba, amma kana fatan sharri ya samu wani. To wannan ba siffa ce ta masu imani ba. Ba siffa ce ta masu imani ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wani hadisin cewa mumini game da ɗan uwansa mumini kamar jiki guda ne. Da zaran Sashin gini yana ƙara ma sashin ƙarfi. Kar mu zama sashin gini yana sashin yana rusa sashi. Shi ma wannan ba siffa ce ta masu imani ba. Yaya za a yi wani gini ya rusa? Ya za a yi ya sa shi cikin matsala? Ya za wannan ka sa ma kanka alamar tambaya. In kana da burin wani ya gini, ko da ginin nasa bai saba ma Allah ba, ka rusa shi, to ka sa ma kanka alama, anya ko kana da imani? Kana da imani? Mumini ko da yaushe yana ƙoƙarin ya haɗa al'umma ne, ba yana ƙoƙarin ya rarraba su ba. Yana yin ƙoƙari ne ya ga sun zama abu guda, ba ya zama su zama ɗaiɗaiku ba. Mumini ko da yaushe yana so ya kusantar da muminai ne zuwa ga ƴan uwansu, ba yana so wancan ya nisanci wancan ba, wancan yana fushi da wancan, wancan baya. Mumini baya haka. Ko da yaushe mumini yana sauƙaƙawa ne, ba yana tsanantawa ba. Kuma yana ƙoƙari ne ya ga ya kawo toshe kafar dukkan wani saɓani. Wani ƙoƙari zai toshe dukkan wani kafa na jayayya. Haka mumini yake. Yana ƙaurace ma duk abin da zai zama ya sa rabuwan kai. Wannan kuwa ya zama wajibi mu koyi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya yi mana umarni cewa mu yi itisami bi hablillahi, mu yi riƙo da igiyar Allah, mu nisanci rarraba, mu nisanci jayayya. In mun nisanci wannan abubuwa, to wannan shi za mu zama mun dunkule, mun zama abu guda ɗaya. Kuma wannan shi ne zuciya na samun cin nasara da samun buwaya da samun ƙarfi, hanya ne na ci gaba. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa atasimu bi hablillahi jami'an, ya ce wala tafarraqu, ku yi riko da igiya Allah baki ɗaya, kar ku rarraba. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ya ku musulmi, yayin da kuka kasance maƙiya juna kafin zuwan musulunci, yadda mutanen jahiliya suka kasance, musamman Larabawa, cikin yaƙe-yaƙe, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, cikin ko da yaushe ba su cikin kwanciyar hankali. Amma Allah ya haɗa zukatansu, suka wayi gari da ni'imar Allah suka koma ‘yan uwan juna. Da can suna dab da faɗawa wuta, suna gefen wuta, suna gaɓin wuta, Allah ya tsamar da su. To kamar haka ne fa Allah yake mana bayanin ayoyinsa daki-daki, ko ma samu shiriya, ko ma samu shiriya. Kar ku zama kamar waɗanda suka rarrabu, suka saɓa bayan gaskiya ta zo masu. Irin waɗannan Allah ta'ala ce suna da azaba mai tsanani. Kun fahimci addini, kun fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fahimci, amma kuma san duniya da san kai sai ya sa mutane, ma'ana kaga an rarrabu, an zama jama'a daban-daban, wani ya gabas, wani ya kudu, wani ya arewa, kowanne ya tsaya a kan ra'ayinsa.
Suka zama jama'a jama'a. Lasta minhum fi shay, ba ka tare da su cikin wani abu. Innama amruhum ila Allah. Ka sani kawai abin sani al'amarin su yana ga Allah, sannan Allah zai ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa ranar kiyama. Yan uwa musulmi, zama kan sahu guda. Allah ya yi alƙawarin zai ba su sakamako mai girma da duk wanda ya lizimci jama'a bai ƙoƙari ya fita daga cikin jama'a ta musulmi ba, kuma zai rabauta da aljanna wadda take ma'abociyar yalwa. Kamar yadda zuciyarsa a nan duniya baya ƙullun kowa, baya hikidin kowa, baya hasadan kowa, baya gaba da kowa, zuciyarsa wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Kenan zuciyan kar take, zai kwanta ya tashi baya tunanin yana kula da wani. Irin waɗannan su ne bayan Allah na ƙwarai. Amma wanda zai tashi kullum yana da hikidin wani, to ya sani cewa Allah ya maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan su ne waɗanda suke da azaba matsananciya gobe kiyama. Ka sani fa shaiɗan in ka ware to yana tare da mutum ɗaya ne, da zarar kun kai biyu to shaiɗan zai nisance ku. Kaga ashe mutum ya fita daga cikin al'umma ba abu ne mai kyau ba, kuma ba karantarwa ce na musulunci ba. Ya ku ƴan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah maɗaukakin sarki yana yarda da abu uku gare ku, kuma yana ƙin abubuwa uku gare ku. Ya yarda muku cewa ku bautata masa shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa wajen bautan, kar ku haɗa shi da wani abu, kuma ku yi riƙo da igiyar Allah baki ɗayan ku, ya zan mun yi riƙo da abu guda ɗaya, a kitabullahi wa sunnatar rasul. Kada mu rarraba. Kuma sannan yana ƙin mana cewa an ce wani ya ƙila wa ƙal, an ce mun ji, an ce wane ya ce, to Allah ta'ala baya son wannan. Duk ma abokan ai mun ji an ce ma kaza kaza, ai mun ji an ce wane ma ya ce kaza kaza, da yawan tambayoyi da ɓata dukiya. Da haka wajibi ne ‘yan uwa mu nisanci waɗannan abubuwa, mu zama haɗa kanmu, amma haɗa kai akan gaskiya, akan son Allah da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zama wajibi duk abin da za ka yi manufarka Allah ne. Amma rarrabuwan kai ba ƙaramin illa ba ne ga kowace al'umma, ko da ma ba musulma ba ne, in ba ta haɗa kanta ba to tana cikin matsala. Za a kalli wani malami da ake ce mai Muhallab bin Abi Sufra. Wata rana an ce yana so ya kwatanta ma 'ya'yansa, ya koya musu haɗin kai. Yake cewa ku kasance ku fa abu guda ne, ya ku 'ya'yana. Idan wata matsala ta bujuro muku, to ku haɗa kai ku zama abu guda. Wala ta tafarraqu ahadan, kar ku rabu ku zama ɗaya ɗaya, kar ku yarda. Yace ya amar rimahu idza tama'ana takassuran. Yace ba ku ganin idan aka samu kibau aka haɗa kamar guda 10, aka ba mutum ya karya, ba ku ga baya karyuwa mashi, sai an ba mutum ya kasa karyawa. Wa idza taraqana takassurat afradan, da zarar an ware ɗaya an ba mutum an ce karya, sai ga ya karya ta ɓal. Yana ba su misali don su fahimci mahimmancin haɗa kai. Wani malam ya ce ne ra'aitu gidarar dari yadkhulu waznun idza shukka hatta annahu yadkhulu. Yace ni na ga bangon gida ko bangon ɗaki, ma'ana yadkhulu waznun, za ka samu tsaka ko ƙadangare, yadda Hausawa suke cewa sai bango ya Kaza lam tuksar al-aqlamu in jumi'at. Haka nan ma da za a tara alƙaluma su kai 10 ko 20 sai ka karya su, ba za ka iya ba. Amma in tarafat tarko wa tankasir, da za a rarraba su daidai, kana kama sai ka fas kowane ka karya shi. Ya kuwa yin Allah, daga nan za mu iya gane wa game da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanan da malaman da suka yi cewa haɗin kai al'amari ne mai girma. Hankali ma yana ƙarfafa wannan cewa Allah ya halicci mutane nau'insu daban-daban, launinsu daban-daban, sifofinsu daban-daban, wani mai ƙarfi, wani mai rauni, wani dogo, wani gajere, wani mawadaci, wani talaka, wani yana da daraja, wani kuma kaskantacce. Haka Allah ya yi bayi. To Allah bai wannan ba, ya sanya wannan saɓanin daban-daban sai dan mene? Sai dan sashi ya taimaki sashi. Sai mawadaci in ba don Allah ya yi talaka ba, wa zai ma sarauta? Wa zai ma kaza? Wa zai ma kaza? Mai daraja in banda akwai wanda suke ƙasa da shi talakawa, to wa zai mai kaza? Wa zai mai kaza? Irin wannan sai dai ya tuɓe yi da kansa. Wannan Allah ya ne don junan mai taimaki juna. Da haka ya ku bayan Allah, mu nisanci ma'ana rarraba kawunan ba don kuma don tunanin abin duniya, mu tunanin rayuwarmu ta duniya da rayuwarmu ta lahira da kuma rayuwar bayan ma'ana zuri'anmu. In abu ya shafi rayuwar duniya ne, yaya wani gudunmuwa muka bayar da yadda za mu ga cewa an ci gaba? Me muka yi? Ba mun bi son zuciyarmu ba ne? A'a, mun yi abin da muke gani Allah yana son abin, manzon Allah ya karantar, bai saba ma Allah, bai saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin mu kasance haka, ya ku ɗan uwa. Don haka rabuwan kai ba ƙaramin matsala ba ne cikin kowace al'umma. Allah ta'ala shi yadda mu. Abin da kuma ya rabu ba shi. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين طابت نفوسهم وصفت قلوبهم فكانوا هم سادات المنصورين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن من أسباب استقامة الخلائق وتقدمهم في الدنيا والآخرة الاتحاد والجمعيات، لأنها هي الوسيلة إلى ارتباط القلوب بعضها ببعض واجتماعها على كلمة واحدة، وذلك من أهم أسباب السعادة وأقوى دواعي المحبة وأعظم الوسائل للنصر على الأعداء ونشر العدالة والعمران، وذلك لا يمكن إلا بالمودة الصادقة خالصة وعدم الشح، وأن تعمل لمنفعتك ومنفعة غيرك. وقد قال الله عز وجل: ومن يوق شح عضو واحد تداعى له سائر جسده بالحمى والسهر. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. المؤمن يجمع ولا يفرق، ويوحد ولا يعدد، ويقرب ولا يبعد، وييسر ولا يعسر. يمنع الاختلاف ويرفض التنازع ويترك التشديد ويحجر الافتراق، وذلك لأن الاعتصام بحبل الله واجتماع الكلمة والبعد عن الفرقة والتنازع أساس التعانق ولب النصر وقلب العز وعنوان القوة وطريق التقدم، كما قال الله سبحانه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال جل ذكره: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وقال عز وجل: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. لذا شدد الإسلام الإنكار على من فرقوا دينهم وتنازعوا في اعتقادهم. قال الله تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. وفي المقابلة أمر الشر لاجتماع الكلمة واتحاد الصف، وجعل لذلك ثوابا عظيما. وملازم الجماعة يكون بحبوحة واسعة كما بحبوحة الجنة، كما اتسع قلبه لإخوانه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب منكم أن ينال بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة، فإن الشيطان مع الواحد وهو مع الاثنين أبعد. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فيا أيها المسلمون، فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله تعالى يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. ويرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. وعلى هذا يقول مهلب بن أبي صفرة: كونوا جميعا يا بني إذا ترى خطر ولا تتفرقوا آحادا. يا بني، يأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت أفرادا. وفي هذا المعنى: إني رأيت جدار الدار يدخله وزر إذا شق حتى أنه يجري، كذا لم تكسر الأقلام إن جمعت، أما إن افترقت ترقب وتنكسر. فالآن نعلم أيها الإخوة من هذه الآية الكريمة والأحاديث النبوية المرضية والأشعار المأثورة أن الاتحاد شيء عظيم، ويؤيد هذا عقلا أن الله خلق الناس مختلف الألوان والأشكال والقوة والضعف والطول والقصر والغنى والفقر والعز والذل وغير ذلك، وأنه ما أراد هذه الاختلافات إلا ليعين كل أخاه فيما ليس له قدرة عليه، إذ لو جعلهم سواء كل شيء لما كان هناك التعارف المشار إليه في الآية السابقة. فعليك يا أخي بالاتحاد والمودة الصادقة بين إخوانك تنجح في الدنيا والآخرة. عباد الله، وصلوا وسلموا على خير خلق الله سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم، كما أمركم الله بذلك في محكم تنزيله وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الإسلام، وانصر عبادك المؤمنين المجاهدين لإعلاء كلمتك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من المتخطفين، اللهم اكفنا شرهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل وطننا نيجيريا آمنا مطمئنا، وخاصة شمال نيجيريا، وعن سائر أوطان المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على